الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Alhamdulillah. Na'am. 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 Insha Allah. Na'am. Tabari. Na gode shi. Na'am. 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 Na'am.
Na'am. To ba ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjinar ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka. A yau muna yammacin 13 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama da iko na karanta daidai da fassara daidai, ya kare mu daga yin kuskure da kuma yin aiki cikin kuskure. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya sanya ma wannan zama namu albarka. Ibadoji da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, Allah ka karɓa mana, Allah ka sanya mana su daga cikin ayyukanmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ka taimake mu, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Insha Allah ta'ala jiya mun koro bayanai a cikin wannan sura ta suratul Talaq, sai kuma wato ainihin lokaci yayi, ba tare da bata lokaci ba za mu sake karanta wasu ayoyi a cikinta insha Allah Tabaraka wa ta'ala, mu karkare wannan sura a yau idan Allah ya amince. Arama wa qaryatin atat an amri rabbiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله
Na'am.
فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Na'am.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا.
Allahu akbar.
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Rasulan yatlu alaikum.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
قد أحسن الله له رزقا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana tun ajiya cewa wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha, wai alƙarya nawa ce, nawa nawa ne daga cikin alƙaryu waɗanda suka bijire ma umarnin ubangijinsu. A lafazin atat mun ji cewa yana ɗaukar ma'anar kafarat, kamar yadda malaman tafsirin Alƙur'ani wasu da yawa daga cikin suka fassara da wannan ma'ana. Da yawa daga cikin alƙaryu Allah ya ce atat an amri rabbiha, wasu kuma suka ce a lafazin atat yana ɗaukar asat, bi ma'ana sun saba wa umarnin ubangijin da ya halicce su. Fa hasamnaha, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu hisabi, hisaban, wani irin hisabi, shadidan, wanda yake mai tsanani, mai kuma wato ainihin tsauri. Wa azabnaha, kuma Allah ya azabtar da su azaban, wata irin azaba, nukura, wacce take wato ainihin abar kyamata. Allah ka tsare mu. Allah ya yi musu azaba a nan duniya, ya kuma yi musu azaba a wato ainihin gobe alƙiyama. Allah sai ce fa zaqat wa bala amriha. Wannan azabar da Allah ya yi musu, sai ce ku ɗanɗani wannan azabar a matsayin sakamakon abin da kuka aikata. Wa kana aqibatu amriha khusra, ƙarshen kuma al'amarin ya kasance asara baki ɗaya. Ai fa zaqat wa bala amriha, ai uqubati amriha, ku ɗanɗani wannan a matsayin uqubar abin da kuka aikata, ai a'maliha as-sayyi'a, munanan ayyuka wanda suka aikata. Sai Allah ce wa kana nihayatiha, ƙarshen wannan munanan ayyukan ya kasance kusaran fi duniya wal akhirah, asara a wato ainihin duniya da kuma wato ainihin lahira. Allah sai ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albabin ladina amanu, ya kuma abota hankali, ya kuma abota wato ainihin hankula masu imani. Allah ya ce to ku ji tsoron Allah, ya ku masu imani, ya kuma abota hankali, allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Sai Allah ya ce qad anzalallahu ilaikum, haƙiƙa Allah ya saukar a gare ku zikiran, wato ainihin ambato. Lafazin qad anzalallahu ilaikum zikiran, wasu malamai suna a kofinsa da rasulan yatlu alaikum. Qad anzalallahu ilaikum zikiran, haƙiƙa Allah ya saukar muku da wato ainihin zikiran, sai su ce ai rasulan, wannan tunatarwa, wannan ambaton da Allah ya turo muku ya tayar muku shine manzo, yatlu alaikum, wanda yake karantawa a gare ku, ayatin lahi, ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, mubayyinatin, waɗanda suke bayyanannu. Wannan manzon yana karanta su ne li yukhrijal ladina amanu, dan ya fitar da waɗanda suka yi imani, min zulumati, daga duhu, li yukhrijal ladina amanu wa amilu salihati, dan ya fitar da waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, don Allah ya fitar da su min zulumati, daga duhu ko dufai, jam'i na duhu, ila nuri, zuwa ga haske. Wa man yu'min billahi, wanda duk yayi imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna, aljanna da tajri min tahtiha al-anhar, yana gudana a ƙarƙashin ta ƙorabai, khalidina fiha abadan, sannan za mu dawwama a ciki da yardar Allah. Allah sai ce qad ahsanallahu lahu rizqa, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata wato ainihin arziki, ya ali aljanna allati la yanqati'u na'imuha, wanda ni'imar ta bata yankewa. Haƙiƙa Allah ya kyautata wato ainihin arziki ga 'yan aljanna, arzikin da wato baya ainihin yankewa baki ɗaya. To wannan zikir ɗin da Allah ya ce qad anzalallahu ilaykum zikira, azzikir a nan wasu malamai suka ce huwa rasuluhu, huwa rasulun minhu, shine annabin da Allah ya turo ma wannan al'umma, ya turo alaikum, wanda yake karantawa akan ku ayatul lahi, ayoyin Allah, mubayyinatin, waɗanda suke bayyanannu. Da haka qad anzalallahu ilaikum dhikra, Haƙiƙa Allah ya aiko da manzo a gare ku. Suka ce wannan azzikir din da Allah ya turo shi ne manzo da Allah ya turo shi, ya tulo alaikum, yana karanta muku ayatin lahi, ayoyin Allah waɗanda suke bayyanannu. Ba don komai ba Allah ya turo shi sai don ya fitar da waɗanda suka yi imani da kuma aiki na ƙwarai, don Allah ya fitar da su daga duhu na shirka, daga duhu na kafirci. Allah ya fitar da su zuwa ga wato haske na musulunci, haske na imani wanda muka tsinci kanmu a cikinsa. Muna roƙon Allah ya ƙara tabbatar da mu a cikinsa. Sai zama wato ainihin ita ce hikimar turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don ya fitar da waɗanda ke cikin duhu zuwa ga haske. Wanda duk ya imani da Allah, ya bi manzon Allah, ya fita daga wannan duhu zuwa haske, Allah ya yi alkawari zai shigar da shi gidan aljanna, aljannar da ƙoramai suke gudana, bi ma'ana ruwa yake gudana a ƙarƙashinta. Kuma Allah ya yi mana alkawari a cikin wannan aljannar, wato ainihin qad ahsana Allahu lahu rizqa, ya mana alƙawarin za mu dawwama a cikin ta har abada, babu wato ainihin ranar fita daga wannan aljanna. Sannan Allah ya ce qad ahsana Allahu lahu rizqa, haƙiƙa Allah ya kyautata wannan arziki na wato ainihin aljannar firdausi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan aya, waɗannan ayoyi kusan suna da alaƙa da abin da ya faru ya gabata na karantar da mu dokokin Allah da Allah ya yi, wanda suke da alaƙa da saki da idda da kome da sauran abubuwa. Sai Allah ya kawo mana bayani na waɗanda suka bijire ma Allah, ga sakamakonsu. Mu ma in mun bijire ma Allah a yau, to mu sani sakamakon mu zai koma irin waɗancan ne, irin na waɗancan. Sai kuma Allah ya gaya mana waɗanda suka bi manzon Allah, suka bi dokokin Allah, suka bi abin da Allah ya saukar, su ma sakamakonsu shine gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya sanya mu daga ciki baki ɗaya. Allah sai ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن.
Na'am.
ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai. Allahu allazi khalaqa sab'a samawati, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi, kuma ya halitta daga ƙasa ma, mislahunna, misalin samman nan guda bakwai. Ya tanazzalu al-amru bainahunna, al'amarin Allah yana sauka, yana saukowa tsakanin sammai da ƙasai. Me ya dalili? Li ta'lamu, don ku sani, anna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, akan komai, qadirun, mai iko ne. Allah yana da iko akan komai. Wa anna Allah, kuma lalle Allah, qad ahata bi kulli shay'in ilma, haƙiƙa ya kewaye komai da iliminsa. Babu abin da Allah bai sani ba, babu abin da Allah bai kewaye shi da iliminsa ba. Allahu allazi khalaqa sab'a samawati, Allah shine wanda ya halitta sammai guda bakwai. Wannan aya tana daga cikin ayoyi da suke bayani akan nau'i na halittar Allah Maɗaukakin sarki da kuma matsayinsa da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zama wato dalilin da yasa ya cancanta abota masa shi kaɗai. Wannan tana daga cikin nau'ika na ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke bayani. Ina daga cikin dalilin da muke kafa hujja da shi, idan mutum ya tambaye ka dan me kake bautar abin da baka gani ba, sai mu ce a'a, ai mun ga ayyukansa da kuma halittunsa, kuma waɗannan ayyukan nashi da halittun nashi wasu ayyuka ne da har yau ba mu ga wanda i da'awar shi ya yi su ba. Babu wanda ya taɓa cewa shi ya yi sama ko shi ya yi ƙasa ko shi yake saukar da ruwa in ba Allah.
Wannan yasa muke da cikakken dama da iko mun ɗaga hannu mu ce Allah Maɗaukakin sarki ne ya yi sama ya yi ƙasa. Wannan yasa don haka ya cancanci da abota masa shi kaɗai. A nan gun Allah ya ce mana Allahu, Allah, Allah dai idan baka san Allah ba, idan baka taɓa jin yaya Allah yake ba, idan baka taɓa gane wannan Allah ne musulmi suke bautawa ba, sai Allah ya ce allazi khalaqa sab'a samawati. Allah da musulmi suke bauta shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi, kuma ya halicci ƙasa, mislahunna, misalin sammai guda bakwai ita ma. To Allah shine wanda ya yi wannan halittar. Da haka Allah ne ya ƙagi halittar sammai da ƙasai. To ita wannan samman guda bakwai ne, ba yadda muke ganin sama guda ɗaya a haka ba, sammai guda ɗaya ɗaya ne har guda bakwai. Allah ya faɗa gurare da yawa, ba wannan gurin kaɗai ba. Wani gun Allah ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa arma.
الله الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
Farji albasara.
فارجع البصر هل ترى من فطور.
Wani gurin Allah ya ce alam tarau kaifa khalaqa sab'a samawatin tibaqa.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Wani gurin Allah ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai. Ya maimaita cewa ya halicci sammai guda bakwai gurare da yawa. Arama ya karanta mana kaɗan daga ciki. Guri na farko, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Sai Allah ya fito da bayanin ƙarar sama da nan gurin. Allah sai ya ce Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai tibaqa, wata kan wata, wata kan wata. Wannan saman da muke iya hange ita ake ce ma sama'id duniya, sama ta duniya, kuma ita ce wato ainihin sama ta ƙarshe idan ka jero lissafi daga ɗaya, tunda guda bakwai ne. Da haka a samanta akwai sama ta shida, a samanta akwai sama ta biyar, akwai ta huɗu, akwai ta uku, akwai ta biyu, akwai sama ta ɗaya. Wannan shine Allah ya ce to Allahu allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai wata akan wata. A wani gurin Allah ya ce Allah alam tarau kaifa khalaqa Allahu, shin kai mai gani, kai mai sauraron Alqur'ani, baka gani ba yadda Allah ya halicci sab'a samawatin, sammai guda bakwai, tibaqan, wata saman wata? Allah ya ce ba gani ba. A nan gurin Allah ya ce, a wani gurin Allah ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna, a cikin suratul Isra'i da Allah yake magana tasbihi, Allah ya ce dukkan abin da dukkan halittun da ke cikin sammai guda bakwai tusabbihu lahu, suna yin tasbihi ga Allah, wal ardi da ƙasa, wa man fihinna, wal ardu da wanda suke a ƙasa, wa man fihinna da wanda suke a tsakanin sammai da ƙasai, dukkanin su tusabbihu lahu, suna yin tasbihi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan su ne wato ainihin gurare kaɗan daga cikin guraren da Allah yi bayanin waɗannan samman guda bakwai ne. Shi yasa da yawa guraren da Allah in ya zo yana magana sai ka je na as-samawatu ba as-sama'i ba, kamar yadda yana zuwa da jam'i yana zuwa da mufradi. Kaga was-sama'a banainaha, kaga nan gurin wato ainihin ya zo da mufradi ne ba jam'i ba. To haka yake zuwa da jam'i a gurare mafi yawa. To Allah a nan sai ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai. Lafazin cewa samawat kawai yana nuna saman ba ɗaya bace ba kuma biyu ba ne, yana nuna jam'i, saman tana da yawa. To amma sai Allah ya haddade ya ce a'a, saman saba'a, sammai ne guda bakwai da Allah ya halitta. To haƙiƙa ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, A cikin waɗannan littattafai na hadisi guda biyu, dukkaninsu hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man zalama qaida shibrin min al-ardi tuwiqa min sab'i ardina. Annabi ya ce wanda wato ainihin yayi zalunci gwargwadon wato ainihin taku ɗaya ko tuƙa ɗaya, tuwiqa min sab'i ardina, za a ɗauko wannan zaluncin da i na ƙasa. Annabi ce man zalama qaida shibrin min al-ardi, wanda i zalunci ya ci iyaka ta fili gwargwadon tiƙa ɗaya ko taku ɗaya ko inci ɗaya na ƙasa, haƙƙin da ba naka ba ka ƙara ka ce naka ne. Annabi ya ce to tsuwiƙa lahu, za a ɗauko masa a dunkule masa wannan ƙasar da i zaluncin min saba'i ardina, tun daga saman, tun daga ƙasa guda bakwai haka za a haƙo mai ita tun daga nan ƙasan da muke gani har zuwa ƙasa ta bakwai, za a ɗora a kansa a ranar alƙiyama, da wannan kayan zai tafi filin alƙiyama. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Wannan sai yake nuna shi ina fassara lafazin wa min al-ardi mislahunna, ita ma ƙasa Allah ya halicce ta kwatankwacin wato ainihin sammai guda bakwai. Duk Qur'ani in ba nan gurin ba, babu inda Allah yi bayanin ƙasa ita ma guda nawa ce. Duk inda Allah yake magana sammai sai dai ce wal ardi, da ƙasa, amma baya bayanin ta a jam'i kamar yadda sammai take zuwa a jam'i. Amma wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke nuna ita ma ƙasa guda bakwai ce kamar yadda Allah ya halicci sammai guda bakwai. Sannan wannan hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari da ke cikin Sahihu Muslim yana daga cikin wato ainihin hadisan da suka tabbatar da wato ainihin haka. Sannan idan ka duba Albidaya wan Nihaya, shi ma ya ambaci cewa wato ainihin lalle ita ma ƙasa wato ainihin tana daga cikin halittar da Allah yi kamar sama cewa guda bakwai ce, ta Shekul Islami Ibn Taimiyya. To lafazin Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Abdullahi dan Abbas ya faɗa ƙarƙashin saukar wannan ayar, Allah ya ƙara masa yarda, da da yawa daga cikin sahabbai sun faɗa cewa ƙala sab'u ardina fi kulli ardin nabiyyun ka nabiyyikum wa Adamu ka Adami wa Nuhun ka Nuhin wa Ibrahim ka Ibrahim wa Isa ka Isa. Kowace ƙasa da Allah ya halitta tana da wato ainihin annabi kamar yadda muke da annabawa, tana da annabi Adam kamar yadda muke da annabi Adam, da annabi Nuhu kamar yadda suna da annabi Nuhu kamar yadda muke da shi, da Ibrahim da Isa da sauran annabawa kamar yadda muke da su. Shine ma'anar wato ainihin wa min al-ardi mislahunna. Imam Abubakar Abdullahi bin Muhammad bin Abi Duniya al-Qurashi, Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ƙara kai rahama a gare su, ya faɗa ƙarƙashin tafsirin wannan aya game da wato ainihin abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa na halittar sammai bakwai da kuma ƙasai guda bakwai kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wannan gurin. Sun kawo wato ainihin hadisi wanda Allah subhanahu manzon Allah sallallahu alaihi yake bayani akan falalar la ilaha illallah da kuma falalar wato ainihin da nauyin da take da shi a cikin sikeli. A Sheikh Muhammad Aminu Shankiti ya kawo wannan a cikin tafsirinsa shi ma cikin hadisin Abi Musa, inda yake cewa ya rabbi allimni shay'an, cikin hadisin Musa kai, hadisin Sayyidina Musa, wanda hadisi yana a cikin Kitabut Tauhid da gurare da yawa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tambayi Allah Maɗaukaki ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, allimni shay'an, Ka sanar da ni wani abu, ad'uka bihi, wanda zan riƙa roƙonka da shi, wanda zan riƙa kiranka da shi. Fa qala, sai Allah ya ce da shi, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Fa qala ya rabbi, sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, kullun nasu yaquluna zalika, dukkan mutane suna faɗan wannan lafazin, dukkan mutane suna faɗan haka, dukkanin mutane suna cewa la ilaha illallah. Faƙala ya rabbi, kullun nasu yaquluna zalika. Qala ya Musa, sai Allah ya ce, ya kai Musa, law anna samawati sab'a, da a ce sammai guda bakwai, wa amirahunna ghairi, da waɗanda ke riƙe da su banda ni, mala'iku kenan, wal ardina sab'a, da ƙasa guda bakwai, za a sanya su fi kifatin, a cikin tafin sikeli guda ɗaya, wa la ilaha illallah fi kifatin, a sanya la ilaha illallah a cikin tafin sikeli guda ɗaya, lamalat bihinna la ilaha illallah, da kalma da lafazin la ilaha illallah sai ya rinjayi wato ainihin sammai bakwai da ƙasai bakwai baki ɗayansu, sai su la ilaha illallah ta rinjaye su baki ɗaya. Wannan hadisi yana nuna girman da nauyin da la ilaha illallah take da shi a cikin wato ainihin sikeli. Amma dalilin kawo shi a nan gurin, mu fahimci yadda Allah ya halicci sammai guda bakwai, haka Allah ya halicci ƙasai guda bakwai. Da haka Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna, ƙasa ma Allah ya halicce ta kwatankwacin wato ainihin sammai. To shine ya zo karar a cikin wannan hadisin na sai da na Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da annabi yake ba da labari, lalle Allah yake cewa law anna samawati sab'a, da a ce sammai guda bakwai, wal ardina sab'a, da ƙasai guda bakwai, wato ainihin za a sanya su a sikeli ɗaya, duk nauyin sama da nauyin ƙasa a ɗora su a sikeli guda ɗaya, a ɗora la ilaha illallah a sikeli guda, to da la ilaha illallah ta rinjayi wato ainihin abin da ke na sammai da ƙasai baki ɗaya. Wannan kaga ya fito ƙarar cewa ashe ƙasa ma guda bakwai ce, kamar yadda Allah ya halicci ƙasai su ma wato ainihin guda bakwai. To Allah sai ya ce Allah ya yi haka ne ya tanazzalu amru bainahunna, din ya zama yana saukar da al'amarinsa tsakanin sammai da ƙasai. Allah yana saukar da ruwan sama daga sama zuwa ƙasa, Allah yana saukar da wahayi daga sama zuwa ƙasa, Allah yana saukar da rahama da arziki daga sama zuwa ƙasa. Ya tanazzalu amru bainahunna, Allah yana yin wannan ne li ta'lamu, dan bayi su sani, annallaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai, wa annallaha, kuma su san cewa lalle Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, haƙiƙa ilimin sa ya kewaye komai da komai. Qad ahata, haƙiƙa ilimin Allah ya kewaye kulli shay'in bi kulli shay'in, akan komai, ilman, amma da ilimi. Wannan suna daga cikin ayoyin da suke tabbatar da cewa ilimin Allah ya kewaye kowa da komai baki ɗaya. A nan gurin ba ana nufin Allah yana ko ina ba ne, kamar yadda shine aqidar wasu, kamar yadda shine mazhabar wasu, kamar yadda wasu suka tafi akan haka, cewa Allah yana ko ina da ma'anar yana ko ina din kamar yadda suke fassara. Haka Allah yana gurare masu tsafta da gurare marasa tsafta, ko ina suna nufin Allah yana nan. Wannan kuskure ne. A Allah yana ko ina ne da iliminsa, kamar yadda Allah ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
ma yakunu min thumma yunabbi'uhum inna Allah A wannan ayar Allah ya ce alam tara anna Allah, shin baka gani ba lalle Allah yadda Allah yake, anna Allah ya alamu, Allah ya sani, yana da sanin cewa ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah yana da sanin, yana da ilimin sanin duk abin da ke cikin sammai da ƙasai. Anna Allah ya alamu ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah ya san dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sai ya ce ma yakunu min najwa salasati, babu wasu mutum uku da za su shiga najwa, su shiga ganawa, su sa labule su uku ne, illa huwa rabi'uhum, face Allah Maɗaukakin sarki shine na hudunsu. Wala khamsatin, sannan babu wasu mutum biyar da za su shiga ganawa su huɗu su biyar, illa huwa sadisuhum, face Allah shine na nawa? Face Allah Maɗaukakin sarki shine na wato ainihin na shidansu. Wala adna min zalika, Allah ya ce ko da adadinsu bai kai haka ba, wala aksara, ko da adadinsu ya wuce haka, illa huwa ma'ahum, face Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da su, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Adadinsu sawa'un ya kai haka ko bai kai haka ba, sai ka samu Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da su a daidai wannan lokacin da wato ainihin suke wannan ganawa. Don haka a wannan ayar sai Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatar mana cewa babu wasu mutum uku ko huɗu ko biyar da za su shiga ganawa face Allah yana tare da su. To wannan wani irin tarayya ce, wace irin ma'iyya ce ake magana a nan gurin? To malamai sai suka ce tarayyar da ake nufi a nan gurin wato ainihin shine tarayya ce da ilmihi, da iliminsa, kamar yadda ya faɗa a farko ya ce ya alamu, kamar yadda ya tafi ƙarshe ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah mai ilimi ne akan dukkan komai, akan komai baki ɗaya. To don haka ma'iyya ce ilmiyya, Allah Maɗaukakin sarki kada a haƙa bi kulli shay'in ilma, haƙiƙa Allah ya kewaye komai da iliminsa. Da haka babu wani abu da ya fita daga ilimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka gani wato ainihin yana daga cikin ilimin Allah Maɗaukakin sarki, yana kuma daga cikin abin da Allah ya san da shi. Babu wani abu da yake gudana a tsakanin bayi wanda Allahu subhanahu wa ta'ala bai san da shi ba. Da haka wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke fito da cewa wato duk abin da mutum zai yi Allah yana kewaye da shi kuma yana tsare da shi. Allah ya gaya mana ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Allahu akbar.
وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lalle Allah shine wanda babu wani abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi, alhayyu wanda yake rayayye, alqayyum wanda yake tsayayye, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Allah gyangyaɗi baya kama shi balle bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah madaukakin sarki ya ce duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasai lahu nashi ne shi shi kadai. Lahu ma fi samawati wa fil ard. Allah sai ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Waye ya isa yayi ceto a gaban Allah ba tare da izinin Allah ba? Bi ma'ana babu, ai la ahada, babu wani mutum yashfa'u indahu da zai yi ceto a gaban Allah in illa bi iznihi, sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Sai Allah ya ce ya alamu ma fi samawati, ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san dukkan abin da ke gaba da bayi da kuma abin da ke wato ainihin bayan su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, babu wanda ya isa ya kewaye Allah da komai na ilimi Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi Illa bima sha'a, sai da abin da shi Allah ya so a san shi da shi na abin da ya ba wa dama bayi na iliminsa.
إلا بما شاء.
Da haka bayi ba su da damar sanin Allah, kewaye Allah da iliminsa, da iliminsu gaba ɗaya, kamar yadda Allah shi yake da ilimin sanin su baki ɗaya ciki da bai. Irin wannan ilimin bayi ba su da shi akan Allahu subhanahu wa ta'ala. Amma Allah babu abin da bawa yake yi face Allah yana da ilimin wannan abin da bawa ya yi tun kafin ya yi da ma bayan ya yi shi. Wannan shine bambanci. Da haka waɗannan suna daga cikin ayoyin da Allah yake amfani da su wajen bayyanarwa da bayi haƙiƙanin waye Allahu subhanahu wa ta'ala, haƙiƙanin waye mahaliccinsu, haƙiƙanin waye ka cancanta da abauta masa shi kaɗai. A cikin suratul A'raf Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس.
Inna rabbakumullahu
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Yawa. Sakharat.
ألا له الخلق والأمر. تبارك الله رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ala inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Allah ya ce lalle Ubangijinku, inna rabbakum, lalle Ubangijinku shine wanda ya halicci sammai da ƙasa. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, lalle Ubangijinku shine wanda ya halicci sammai. Yanzu daga nan ko da yaushe zaka kaddara duk inda ka ji an ce as-samawat, sammai, to ana nufin sammai guda bakwai, ba sai an riƙa maimaita maka ba kamar yadda ya zo a wasu guraren. Sannan duk inda ka ji wal ard, ita ma ƙasa guda bakwai ce. To Allah Ubangijinka shine inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, lalle Ubangijinku shine Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, shine wanda ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin, kuma yayi wannan halittar ne a cikin kwanaki 6. Fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Allah sai ya ce yughshil lailan nahar, Allah yana shigar da dare a cikin yini. Wannan duka aikin Allah ne, shi ke kawo dare ya tafiyar da yini, ya kawo yini ya tafiyar da dare. Rana ta zo ta wato ainihin batar da wata, in wata ya shigo ya batar da wato ainihin rana baki ɗaya. Da haka sai Allah ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arsh. Sannan sai Allah ya daidaita akan al-arshi. Yughshil laylan nahar, yana shigar da dare a cikin yini, ya tsalubu hasisan. Allah ya ce yana neman su da gaggawa. Dare yana neman yini, yini yana neman dare, kowanne yana neman kowanne da gaggawa. In wannan ya zo ya kori wannan, in wannan ya tafi kuma wannan ya zo. Ya tsalibu hasisan. Allah sai ya ce wa shamsa, rana, wal qamara, da wata, wan nujuma, da taurari, in ji Allah, musakharatun, horarru ne, musakharatun bi amrihi, horarru ne da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkaninsu Allah ya horar da su da yin aiki da umarninsa. Tafiyar rana umarnin Allah take bi, haka wata, haka dukkan taurari da kaiwa da komowar da suke duka umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da shine musakharatun bi amrihi. Allah sai ya ce ala, ku saurara, lahul khalqu, ba wai waɗannan da aka lissafa maka ba, sammai da ƙasai da rana da wata, a'a, dukkan halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala ce shi kadai ba tare da wani ba. Lahul khalqu wal amru, tare da dukkan al'amura. In har shi yake da halitta shi kadai, To ya cancanta shi zai ba da umarni akan halittarsa ba tare da wato ainihin wani ba. Da haka lahul khalqu wal amru, halitta tasa ce da kuma ba da umarnin ya ya kamata halitta ta gudanar da al'amuranta, wannan shi ma mallakar Allah ne. Sai Allah ya yaba ma kansa da kansa, sai ce tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah ubangijin talikai sun yawaita. Da haka lafazin tabaraka lafazi ne na yabo da Allah yake kururuta kansa da shi, domin ya cancanta ya yaba ma kansa da kansa bisa abin da iwa ba wanda ya taɓa yin sa a duk duniya baki ɗaya. Da haka tabarakallahu rabbul alamina, albarkatun Allah ubangijin talikai sun yawaita. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kaddara mana a wannan duniyar ba a ganinsa, amma muna sanin akwai shi ne ta hanyar ayyukansa wanda yake keɓanta da su, wanda ba wanda ke waɗannan ayyukan ko ba wanda ya yi su in ba shi ba. Da haka idan ka tambaye mu me Allah da muke bauta ma ko ina Allah da muke bauta ma, sai mu ce da kai Allah ana sanin shi ne da wato ainihin ayyukansa. Daga cikin ayyukan da ake sanin Allah da shi akwai sama, akwai ƙasa, kuma har yau ba wanda ya taɓa da'awar shi yayi sama ko shi yayi ƙasa ko tare suka yi da Allah. Daga cikin abubuwan da muke sanin Allah da su akwai saukar da ruwan sama. Shi ke saukar da ruwan a lokacin da yake so, kuma a inda yake so, kuma gwargwadon yadda yake so. Da haka waɗanda suna daga cikin ayyuka da Allahu subhanahu wa ta'ala yake ɓanta da su. To sai Allah ya ce wa anna Allah, kuma lalle Allah qad ahata bi kulli shay'in, Allah ya kewaye komai bi ilmihi, bi kulli shay'in ilman, Allah ya kewaye komai da ilimi. Wannan suna daga cikin ayoyin da suke nuna wato ainihin ilimin Allahu subhanahu wa ta'ala da yake kewaye komai da kowa baki ɗaya, ta yadda babu wani abu da wato ainihin ya fita daga cikin ilimin Allahu subhanahu wa ta'ala wanda Allah bai san da shi ba, ko kuma wannan abin ya ɓuya wato ainihin a gurin Allah Maɗaukakin sarki, babu shi wannan abin ko menene baki ɗaya. To wannan shine ƙarshen wato ainihin wannan sura ta suratul talaq da kuma wato ainihin abin da makaranta a ciki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. Ita wannan sura idan mun lura ta ɗauke mu kusan darasi, ina ganin wannan shine na takwas ko na tara. To wannan sura tana ɗauke da abubuwa na darussa masu yawa a cikinta. In mun lura tana da ayoyi guda nawa? Ayoyi guda ɗaya har guda 12. Sun fara da faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumun nisaa fa talliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Kuma sun kare da wannan aya ta Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Wannan ayoyi su ne ayoyi guda 12 na wato ainihin wannan sura ta suratul talaq. In ba manta ba, mun ji a farkon sura cewa tana da sunaye guda biyu, ko ka kira ta suratul talaq, suratul talaq wannan shine sunanta na yanka da tafi shahara da shi, ko ka kira ta da suratul nisa'i sughra, suratul nisa as-sughra kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ko kuma suratul nisa al-qusra, duka ya zo a cikin wato ainihin sunayen wannan sura. Da as-sughra da al-qusra duka yana ɗaukar ma'ana guda ɗaya ne. Lafazin as-sughra ana nufin karama, lafazin al-qusra ana nufin takaitacciya. Bi ma'ana akwai suratul nisa'i at-tawila wacce take babba doguwa, to sai a ce ita ma wannan sura ce ta mata, as-sughra karama ko al-qusra wacce take takaitacciya. Abu na farko da za mu fahimta a cikin wannan aya ko da muka karanta a cikin wannan sura shine wujubu taqwallahi fi kulli ahwal, wajabcin tsoron Allah a cikin kowane hali. An mun ji a cikin ayan surar ya zo wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duka mun ji cewa taqwa tana sa Allah ya ba mutum mafita, Allah ya ba wa mutum wato ainihin sauƙi a cikin al'amura. Surar ta karantar da tsoron Allah. Abu na biyu da ke cikin surar, surar ta karantar da mu wato ainihin wasu fa'idoji na fiƙihu, wanda in ba din karanta surar ba, sai idan wanda ke da alaƙa da karatun fiƙihu shine zai san waɗannan ahkam da waɗannan matsaloli waɗanda duka suna da alaƙa da matsala ce ta fiƙihu. Akwai abin da ya shafi saki da kuma yadda ake wato ainihin tsarki da kuma wato ainihin Yadda ake mu'amalantar mata, duka mun ji a cikin wato ainihin wannan sura, abin da ya shafi iddar su, tsare iddar, kiyaye ta, bayanin ita iddar, duk mun ji a cikin wannan. Duka matsaloli ne na fiqhu wanda in ba din dalilin karanta sura ba, ba lalle mutum ya kai gare su ba a karatun fiqhu, kuma matsaloli ne masu nauyi hatta a gidan fiqhu. Akwai wanda ta gama idda, ta gama al'adarta, ba ta jinin al'ada, yaya hukuncinta yake? Akwai wadda kuma wato ainihin tana jinin al'ada, ita ma ya iddata yake? Akwai iddar macen da take da ciki, akwai iddar wadda ta riga ta ajiye cikin, duka mun ji a cikin wato ainihin wannan sura. Sannan kuma ga wajibcin wujubin nafaqati wa sukuna lil mutallaqati ar-raj'iyya. Mun ji cewa akwai wajibcin ba ma mace wadda aka sake ta sakin da akwai kome a cikinsa, mun ji cewa akwai wajibcin wato ainihin ba ta mene, ba ta gurin zama da kuma ciyar da ita ga wadda aka mata saki ɗaya ko biyu, sakin da bai kai guda uku ba. Sannan daga ciki mun ji wato ainihin fa'idoji na tarbiyya a cikin wannan sura. Mun ji cewa shi wannan saki ana yin shi ne don wato ainihin maslahohi da yawa. To kuma dukkan abin da ya gudana ko zai gudana tsakaninka da mata, kar ka yi abin da zai lalata tarbiyya. Akan yi sakin ne da maslahar kila tarbiyyar matar ya lalace, ko kuma za ta lalata tarbiyyar 'ya'yar, ko kuma a yi sakin don maslahar iyali ko kuma family ko kuma zuriya baki ɗaya. Da haka mun ji cewa lallai ashe wato daga cikin abin da su wannan ta yi magana akwai abin da ya shafi tarbiyya, kula da tarbiyya. Ita ma don kar tarbiyya ta lalace, idan ma an sake ta ta koma gidansu, sun ganin an sake ta ci gaba da yawo, ta ɗauka tana da yanci, sai a ce a tsare ta na har ta yi jini guda uku don kulawa da tarbiyyarta da ƙimarta da mutuncinta, kar a sake ta haka wato ainihin kara zubi. Sannan mun ji wasu fa'idoji wato ainihin nan ma na mu'amala na zamantakewa na yau da kullum, kamar adamu zulmi inda infisal, kamar rashin zalunci, kar ka zalunce ta don kun rabu. Mun ji hifzul huququl maliyya wal ma'anawiyya, akwai kiyaye haƙoƙi da suke na ma'ana da kuma haƙoƙi na wato ainihin dukiya. Nan ma yana daga cikin abubuwan da wannan surar ta karantar da mu. Sai abu na gaban na kusan na ƙarshe, ashahidu ala talaqi wal irja, a samu shaidu waɗanda za su ba da shaida akan saki ko kuma kome. Wannan yana daga cikin abin da wannan sura ta koyar da mu. Sannan at-tawakkulu ala Allah inda shada'i, sannan dogaro ga Allah wajen tsanani idan an shiga, yana daga cikin abin da surar nan ta koyar da mu. Allah ya ce wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Da haka surar ta karantar da mu ba a dogaro ga kowa in ba Allah madaukakin sarki ba. Sannan idan ka dogara ga Allah, ka je ka kwanta kai bacci, ka gode ma Allah, Allah ya isar maka. Domin Allah wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna, ko wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, daga Allah masu dogaro suke dogara, sannan ga Allah masu imani suke dogaro. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Waɗannan su ne ababen da wannan sura, suratul talaq, taka koyar da mu a taƙaice, ko da baka samu farkon darasin ba. Wannan shine summarizing din abin da sura ta koyar da mu. Abin da ni na daidai a cikin ta, Allah ya ba mu lada, wanda ni na kuskure, Allah ya gafarta mana, ya yafe mana, ya kuma ba mu ikon gyarawa a gaba. Idan Allah ya kaddara mana rayuwa da ganin gobe, za mu tashi a farkon suratul tahrim in Allah subhanahu wa ta'ala ya amince, ƙarƙashin faɗin Allah ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Abin da muka yi daidai a yau, Allah ya ba mu ladansa, wanda ni na kuskure, Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.